Labari mai daɗi, ɗan wasa Vinicius Junior na Real Madrid ya lashe kyautar mafi kyawun ɗan wasa a duniya daga Marca. Ɗan wasa da ke biye da shi da ya zo na biyu shine ɗan wasa Jude Bellingham, sannan kuma ɗan wasa Rodri ya zo na uku, ɗan wasa Lamine Yamal kuma ya zo na huɗu, sannan kuma Dani Carvajal ya zo na biyar. 'Yan jaridu guda 122 ne daga duniya suka kaɗa wannan kuri'a. Gaskiya muna taya ɗan wasa Vini Junior murna da wannan nasara da ya samu. Cristiano Ronaldo shine the greatest of all time, wato ɗan wasa mafi tasiri a tarihin ƙwallon ƙafa baki ɗaya, inji ɗan wasan gaba na Najeriya, ɗan wasa Ademola Lookman. Pep Guardiola game da siyan sabbin 'yan wasa, Guardiola ya ce abin da nake buƙata kawai shine 'yan wasa na su dawo. Ina matuƙar ƙaunar in fafata da tawagar da muka fara wannan kakar da su. Tsohon ɗan wasan Liverpool Jamie Carragher ya ce ya kamata Manchester United su sayar da ɗan wasa Marcus Rashford kuma su yi tunanin sayar da ɗan wasa Bruno Fernandes. Ɗan wasa Ferran Torres ya zama ɗan wasan Barcelona mafi sauri da ya zura ƙwallaye biyu bayan fitowa daga benci a gasar Champions League, ya karya tarihin ɗan wasa Lionel Messi da ya kafa a shekarar 2008. Sabon ɗan wasan Chelsea, ɗan wasa William Estevao ya ce, "Ina son kafa tarihi a Chelsea kuma shine mafi kyawun club ɗin da hakan zai iya yiwuwa." Gerard Pique ya ce, "Ɗan wasan da na fi so a Barcelona, zaka ji mutane na ta cewa Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal, amma ni a guri na ɗan wasa Pau Cubarsi ne." Nan kuma ɗan wasa Paul Pogba ne a Instagram ɗinsa sanye da rigar Brazil yake cewa loading, kada ku mance har yanzu dai a matsayin free player yake. Patrice Evra ya ce ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya so zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG kafin ya rattaba hannu da Juventus a shekarar 2018. Kocin Chelsea Enzo Maresca ya ce ina jin alfahari sosai na yin aiki tare da ɗan wasa Cole Palmer, shi na daban ne tabbas. Carlo Ancelotti kuma ya ce ɗan wasa David Alaba yana kusa sosai da dawowa daga rauni kuma muna farin ciki sosai muna jiransa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta saka ɗan wasa Eder Militao da Dani Carvajal a cikin tawagar wasan ƙarshe na FIFA Intercontinental Cup. Za su yi tafiyar ne kawai don su ƙara wa 'yan wasan ƙarfin gwiwa. Kocin Liverpool Arne Slot ya lashe manajan wata na gasar Premier League, yayin da ɗan wasa Mohamed Salah kuma ya lashe ɗan wasan wata na Premier League. Ɗan wasa Jude Bellingham kuma ya lashe ɗan wasan watan Nuwamba wadda magoya bayan Real Madrid suka zaɓa. Carlo Ancelotti ya ce ɗan wasa Kylian Mbappe ba zai buga wasan yau ba, amma zai tafi Doha tare da mu don Intercontinental Cup. Ɗan wasa Eduardo Camavinga ya koma atisaye kuma a shirye yake daga yau. Arne Slot game da ɗan wasa Virgil van Dijk da ɗan wasa Mohamed Salah da kuma ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, kun san har yanzu ba su sanya hannu kan sabon kontragi ba a Liverpool. Arne Slot ya ce hakan baya damuna kwata-kwata, muna karɓar halin da ake ciki yadda yake. Ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya ce gasar kofin duniya na shekarar 2030 zai kasance mafi kyau da aka taɓa yi. Ɗan wasa Lionel Messi a lokacin da aka tambaye shi a taron Adidas game da ɗan wasa Lamine Yamal, Messi ya ce Lamine Yamal yana da babban makoma, ina da tabbaci akan hakan, amma ya rage gare shi. Tsohon kocin Real Madrid Zinedine Zidane ya ce ɗan wasa Jude Bellingham shine zai iya maye gurbi na gari ga komai. Ɗan wasan Manchester United Rasmus Højlund ya zama kan gaba a teburin masu zura ƙwallaye mafi yawa a gasar Europa League na wannan kakar da ƙwallaye shida. Ɗan wasa Cole Palmer na shirin kare haƙƙinsa na Shivering Celebration a matsayin alama mai rajista, in ji rahoton The Sun. Wannan na nufin zai iya amfani da irin wannan celebration wajen tallata giya, abinci, tufafi, kayan wasa, turare, kayan gyaran gashi har da ma motoci. Ana sa ran ɗan wasa Kylian Mbappe ba zai buga wasa ba har na tsawon kwanaki 10 saboda rauni da ya ji, in ji rahoton Marca. Bruno Fernandes game da wasan da za su kara tare da Manchester City gobe, Bruno ya ce bana buƙatar hutu. Waɗannan wasanni ne da ba sa buƙatar kuzari na musamman, dole ne mu yi komai don cin nasara. UEFA ta fitar da tawagar mako na Champions League na karawa na shida, ɗan wasa Bukayo Saka ya lashe ɗan wasan makon, sannan kuma Antoine Griezmann ya zo na biyu, ɗan wasa Michael Olise ya zo na uku, sannan kuma Marco Bizot ya zo na huɗu.